Abubuwa guda biyar da ke tabbatar da cewa fa kai ba mutum na gari ba ne, ko in ce baki da hali kamar bera a kasuwa. Na farko, duk wanda ya tarayya da kai ko da ke sai an samu matsala. Ma'ana your times are numbered. Duk wanda yake alaka da kai ko ya alaka da ke ya kusance ki, sai an zagaye ana ce masa ka kiyayi wance da wance, duk wanda ya alaka da ita rabuwa yake baran baran. To wannan babbar alama ce da ke tabbatar da cewa fa kai ba mutum ne na gari ba. Na biyu, idan abokan ko kuma mutane da ke kusa da ke ko kusa da kai suka samu wani abin farin ciki ko suka samu abin ci gaba, kana bakin ciki. Kana kullatar su a zuciya, kana tare da cewa kamar samun su zai rage naka ko kuma zai hana ka. Ita rahamar Allah babba ce, ta ishi kowa. Da haka idan kana irin wannan halin ka daina, domin halayen mutanen banza ne. Na uku, kana cin amana waɗanda suka yarda da kai. Kusa cin amana level level ce. Idan ka ci amanar ko ka saci kayan wani ko kai munafurcin wani can a waje da sauƙi, duk da zunubi ne, amma kuma ka ci amana ko kai munafurcin wanda yake kusa da kai, wanda ya amince maka, to wallahi wannan mutumin banza ne kai kai tsaye. Sai na huɗu, yi wa mutane fatan tsiya da fatan masifa. Idan mutum ya maka laifi, Allah ya saka maka addu'a, amma kai addu'a wani masifa da wani bala'i da wani kata'i ya shafe shi, to fa kai tsaye alama ce na cewa kai ba mutumin kirki ba ne. Don mutum na gari sai dai wa mutane fata na gari. Kai ne insha Allah ba za ka gama duniya lafiya ba, Allah ya baka za. Shi mutum na gari sai dai ce Allah ya saka ma. Sai na biyar, idan ka samu wata dama ka dinga cin uban mutane, kana cin zalunsu. Mulki ne, dukiya ce, arziki ce Allah ya baka, ka dinga amfani da ta kana wulaƙanta mutane. Allah da ya baka wannan abun ba wai dan ya fi son ka ba ne. Kwantar da hankalinka, kaskantar da kanka, kai ba kowan kowa ba ne. Idan Allah ya ga dama gobe zai ƙwace shi kuma za ka koma gidan jiya, babu yadda zaka. Sai mu ga wani idan za ka kalli mutanen da kai wulakanci. Na lissafa guda biyar, na cika alƙawari ko idan da akwai su ƙara mana a comment section, ko kuma akwai wanda kuke ganin ya kamata a gyara shi, ku gaya min, har samu dace.